Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji a shirye-shiryen murnan cikan shekaru 69 da jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi, Abba Kabir Yusuf ya kai masa ziyara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A shirye-shiryen murnan cikan shekaru 69 na jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai masa ziyara. Ana ci gaba da shirye-shiryen murnar zagayowar ranar haifuwar jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda zai cika shekara 69 a duniya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai masa ziyara ta musamman zuwa gidansa domin taya shi murnar wannan babbar rana. Wannan ziyarar na cikin jerin al'amura da ke nuna irin girmamawa da kima gwamnan ke baiwa jagoransa, wadda ya zama masa uba a siyasa da jagora a tafiyartar da mulki da shugabanci na gari. Yayin wannan ganawar an tattauna kan muhimmar ranar, tarihin rayuwa da hidimar Kwankwaso da kuma shirye-shirye da ke tafe domin gudanar da bukukuwan murnar zagayowar ranar zagayowar cikar shekara 69 da haihuwarsa. Ziyarar gwamna ta kuma kara nuna dankon zumunci da haɗin kai da ke tsakanin jigajigan jam'iyyar NNPP da kuma yadda ake kara jajircewa wajen ganin an ci gaba da tafiya bisa hanyar gaskiya, adalci da kishin al'umma da wannan jagora ya shimfiɗa tun farko.
Tafiya ta yi nisa.
Wallahi daraja ke haifar da nasara.
Har ka aje record a kundin tarihi.
Suturar halaliya ba ta zama daidai da rigar
da ta kwan dubu a hannun makaruhi. Mu gaida madugu ikon Allah.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.